A karon farko, gagarumar gobara mafi muni a tarihin ƙasar Isra'ila na ci gaba da babbaka tsakanin birnin Ƙudus da babban birnin ƙasar Isra'ilan, wato Tel Aviv, har ta kai ga tirsasa dubun dubatar al'ummar waɗannan birane barin gidajensu a bisa dole. A sakamakon tashin wannan gobara, wata gagarumar guguwa haɗe da iska mai ƙarfi ta ci gaba da ingiza ta tare da rura ta tana watsa ta zuwa ga sauran sassan biranen ƙasar, wanda hakan ya firgita gwamnatin ƙasar Isra'ila har ta kai ga ta fara neman taimakon manyan ƙasashen da suke makwabtaka da ita domin su taimaka mata ta samu ta kashe wannan wuta. Bidiyon da aka wallafa a kafafen sada zumunta game da tashin wannan gobara a ƙasar Isra'ila sun nuna yadda al'ummar ƙasar suka shiga cikin ɗimuwa da firgici, har ta kai ga an nuno wasu da dama ma suna barin motocin hawansu akan tituna suna guduwa domin kawai su tsira da rayukansu. Wasu daga cikin mahimman guraren da wannan gobara ta yi nasarar babbakawa sun hada da wani babban sansanin sojojin ƙasar Isra'ila da ke kusa da birnin Kudus, wanda wannan gobara ta yi nasarar laƙume shi baki ɗaya, har ma ta hada da wasu sojoji da ke wannan sansani baki ɗaya. Kwamandan masu kashe gobara na ƙasar Isra'ila ya shaida manema labarai cewa wannan fa ita ce gobara mafi muni da suka taɓa ganin ta faru a faɗin ƙasar Isra'ila. Kuma ana hasashen cewa a daidai lokacin da ake tsaka da ƙoƙarin kashe wannan gobara, da kwai yiwuwar wata gagarumar guguwa ta ƙara tasowa ta ci gaba da rura wannan wuta, tana ƙara fantsama wannan gobara zuwa ga sauran sassan biranen ƙasar na Isra'ila. Sai dai fa kafin zuwan wannan guguwar da ake magana cewa za ta zo a yanzu, tuni dai rahotanni suka bayyana cewa wata guguwar ta taso daga kudancin ƙasar Isra'ila mai ɗauke da ƙura, wacce ita ce ma ta ci gaba da rura wannan wuta da take ci gaba da laƙume dukiya kuma da rayukan al'ummar ƙasar ta Isra'ila. Kawo ya zuwa yanzu dai, baya ga kururuwa da neman taimako da ƙasar Isra'ilan ta fara yi daga manyan ƙasashen duniya na a taimaka mata ta kashe wannan gobara da ta sanya al'ummar ƙasar ta cikin ɗimuwa da firgici, ƙasashe irin su Spain, Italy, Croatia da Romania ne dai suka fara turo da manyan jiragen sama na kashe gobara wa ƙasar ta Isra'ila. Zuwa yanzu dai da ake ci gaba da tattaro rahotanni game da gagarumar ɓarnar da wannan gobara ta yi ma ƙasar Isra'ila, duk da cewa ba a kai ga kawo ƙarshen wannan gobara ba, amma ana hasashen cewa ta ɓannatar da dubun dubatar filaye da ma gidajen al'umma a ƙasar Isra'ila. Irin wannan gobara ce dai ta faru a ƙasar Amerika a kwanakin baya, wanda a daidai wannan lokacin ake hasashen cewa wannan gobara ta yi nasarar ɓannatar da dukiyar Amurkawa da ta kai kimanin dala biliyan 250, wanda ake hasashen cewa wannan gobara dai tana faruwa ne a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu a sakamakon haɗin gwiwa da suke yi wurin gallaza ma Falastinawa a Gaza waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Da ma ake kiyasin cewa a taimakon da ƙasar Amerika take ma ƙasar Isra'ila na kuɗaɗe da makamai, ƙasar Isra'ila ta hallaka Falastinawa aƙalla kimanin 52,000 tare da raunata kimanin 120,000.